Garin Kibiya a yau. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Kibiya a Yau. Shirin Kibiya a Yau shiri ne da yake duba akan abubuwan da suka shafi ci gaban ƙaramar hukumar Kibiya da ma ƙalubale da wannan ƙaramar hukuma tamu take fuskanta a wasu fannonin na rayuwa. A wani lokacin shirin yakan gayyato masu ruwa da tsaki kama daga mawaƙa, 'yan fim, 'yan kasuwa da sauran shahararrun mutane wanda aka san su a ƙaramar hukumar Kibiya domin tattaunawa da su a ji wato tarihin yadda gwagwarmaya take kasancewa daga wancan lokacin zuwa wannan lokacin. A wannan rana muna tare da babban baƙo na musamman, wato ɗaya daga cikin shahararrun mawaƙanmu na ƙaramar hukumar Kibiya wanda kuka fi sani da MK Madaki. Kai tsaye, wai an ce magana daga bakin mai ita tafi daɗi, zan je ga shi MK Madaki domin ku ji da me ya zo wannan zaure namu. A da farko dai MK, mune maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ina godiya.
To MK, mai sauraro zai so jin daga bakinka menene ma cikakken sunanka da kuma wato laƙabinka.
Assalamu alaikum jama'a a karo na biyu. Sunana Muhammad Adam Abdullahi na gaskiya kenan. Sai kuma mutane sun fi sani da Muhammad Madaki, inda kuma na koma MK Madaki.
Gaskiya ne. To MK, a bugu da ƙari kuma mai sauraro zai so sanin ɗan takaitaccen tarihin rayuwarka, wato gwagwarmaya da aka kenan.
To ni dai an haife ni a garin Kibiya, Ƙofar Arewa, Mahauta a 2000 cif. Sai kuma na tashi na yi primary na a Kibiya Central Primary School 2006 to 2012, sannan daga 2012 zuwa 2018 na yi GSS Kibiya. Daga nan ne kuma ban tafi na ɗora ba duba da waɗansu ƙalubale ƙalubale, amma insha Allah muna prepare.
To MK Madaki, kusan za a iya cewa ko menene dalilinka ko kuma in ce abin da ya baka sha'awa ka tsinci kanka a wannan harka ta waƙe-waƙe?
Gaskiya ni yanzu ba zan iya cewa ga ma abin da ya ja ra'ayina har na faɗa ba. Ni kawai dai na tashi na ji ina ra'ayin harkar ne, kuma sai Allah ya sa na samu irin masu ɗan goya min baya a cikin abokai, irin wanda za su dinga ƙara tunzura ka akan abun, suna dai tunkuɗa, suna nuna ma eh abin da kake kana kan daidai, sai kai kuma ka ƙara jin ƙwarin gwiwa a zuciyanka domin ka ci gaba da wannan abu.
To da yake harkar waƙa kusan za mu iya cewa harka ce mai faɗi, za ka ga wasu sun ɗauki waƙoƙin biki, wasu waƙoƙin siyasa, wasu na soyayya, wasu na fim da sauransu. Wanne ɓangaren kai ka ɗauka a matsayinka na mawaƙi kuma matashin mawaƙi da kake tasowa?
To gaskiya ni zan iya ce maka ma kusan kowanne zan iya yi iya bakin ƙoƙarina, kama daga soyayya, biki ko suna ko sarauta. Gashi nan har siyasa ma dai ana taɓawa, kai har ma hip hop ɗin za mu iya ɗan bugawa ita kaɗan.
Idan na fuskance ka, kusan kai both side ne kenan, kusan kowanne fanni kakan taɓa.
A ba zan ce both side ba, ai da akwai waɗanda suka fi ni, amma dai ana wannan dai abin da na gaya ma shine kaga iya nan dai in both side ɗin ne to I'm the one.
To idan muka duba a wani ɓangaren, za mu iya cewa ka kai shekara nawa kana waƙa?
Na kai shekara 6 kenan da fara shiga studio, amma fara rubuta waƙa zan iya cewa ya kai wajen shekara 8 haka.
To za ka iya tuna da wacce waƙar ka fara?
Gaskiya dai waƙar da zan ce na fara, in dai waƙa ce wacce na rubuta na manta, amma wacce na fara bugawa na san ta ta biki ce. Ita na fara shiga studio na buga, amma fa a waƙa ba zancen ƙasida ba, tunda ina ma ƙasidu. A ƙasida na buga wata a baya, amma maganar waƙa ake.
To za ka iya rera masu sauraro a wannan waƙar?
Za a iya ko da iya amshin ne ya samu ai shi kenan ko? Ga amarya ga ango haɗin ga yayi daidai, Rabi'a da Nana Khadija a yau sun aure. Abdallah ango da Buhari ku zo ku nuna murna, auren suna ku kai sai ku yo zaman amana.
Auren masoya. Eh, ga amarya ga ango haɗin ga yayi daidai. Rabi'a da Nana Khadija a yau sun aure. Abdallah ango da Buhari ku zo ku nuna murna, auren suna ku kai sai ku yo zaman amana.
Ga amarya ga ango haɗin ga yayi daidai. Rabi'a da Nana Khadija a yau sun aure. Abdallah ango da Buhari ku zo ku nuna murna, auren suna ku kai sai ku yi zaman amana.
Farkon fara baituka na komai da kai nake somawa. Kai ne ka yo ni kabban baiwa, har masoya ka daɗan domin na yo burgewa. Allah ka ƙara bani iyawa. Eh, salati ninka gurin kyakkyawa. Sanadinsa ne ake jin ma yau, sunnarsa ce wasu yau suke shirin rayawa cikin lumana.
Ga amarya ga ango haɗin ga yayi daidai. Rabi'a da Nana Khadija a yau sun aure. Abdallah ango da Bahari ku zo ku nuna murna, auren suna ku kai sai ku yi zaman amana.
Soyayya dai ta yi muku rana, gashi yau za ku zamo a tare babu rabewa. Kun tsallake dukan 'yan sharri da masu son auren gakar ayo ɗaurawa. Angwaye kun dacen kyawawa. Fata na za ku ba su kulawa. Ku zamo sila ta jin daɗin su, kar ku bari wani can ya zo ya san sirrin ku, ku riƙe amana. A gidanku za su je su tare, ku riƙe amana kar ɗayan ku yayi tawaye. Sun bar gidan iyayensu kakaf, haƙƙinsu ya dawo gare ku sai kun jure. In sun fushi ku je ku share. Eh, farin ciki ya yorin jaye. Haƙuri gare ku shi ya kamata, kar ku bari shaiɗan ya tasiri kalbin ku ‘yan uwana.
Ga amarya ga ango haɗin ga yayi daidai. Rabi'a da Nana Khadija a yau sun aure. Abdallah ango da Bahari ku zo ku nuna murna, auren suna ku kai sai ku yi zaman amana.
To, MK Madaki, kasancewar zaka ga mawaƙa sukan fuskanci ƙalubale a sanadiyyar suna waƙa, wai ta wani ɓangaren ɓangaren iyaye, wani ɓangaren kuma ɓangaren budurwa. Shin shi ma MK Madaki ya taɓa fuskantar irin waɗannan ƙalubalen?
Eh, ba zan ce ba ban fuskanta ba, sai dai abun yana zuwa da sauƙi. Wani zubin aka ƙalubalance ka, idan ka ɗan kawo maganganunka na fahimtuwa, to za a fahimce ka, a barka ka ci gaba da lamarinka kafin a ƙara ƙalubalantar ka a nan gaba. Amma dai ana tafiya da ƙalubalen kuma ana solve ƙalubalen sai a ci gaba da haka ake tafiya dai. Shine.
To, a MK Madaki, kusan za mu iya cewa kowane mawaƙi za ka ga akwai wani babban buri ko kuma wani mataki da yake so ya ga ya kai a rayuwarsa. Kowanne ne babban burinka ko kuma abin da ka fi so ko kuma kake tunanin nan gaba kake so ka ga ka kai wannan matakin?
Haba malam, kawai ɗaukaka, Allah ya ɗaukaka mu a cikin lamarin, a ce duk inda ka je za a ce ga MK, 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 ai shine nan ɗaukaka kawai Alhaji. Shine burin.
Menene abin da ka fi so a rayuwarka?
To a wane ɓangaren kenan abin da na fi so?
Abin da ka fi so a rayuwarka gaba ɗaya.
To na fi son Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam.
To kuma menene abin da ka fi ƙi a rayuwarka?
Maƙiyin ma'aiki.
Maƙiyin Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam.
In sha Allah.
To MK Madaki, kusan za mu iya cewa idan muka duba a wani ɓangaren za mu iya cewa kowanne mawaƙi za ka ga yana da kamar abin da ake cewa wai bakandamiya, waƙar da ya fi so a rayuwarsa a cikin duk waƙoƙin da ya yi. Wacce waƙa ce bakandamiyarka?
To bakandamiya zan iya cewa mutanen da bakandamiya waƴansu suna ɗaukar waƙar da ka fi so ce bakandamiya, waƴansu kuma bakandamiya wacce ta fito da kai aka san ka.
Gaskiya. To wacce waƙa ce kai ta fito da kai?
To waƙar da ta fito da ni aka san ni, ina tunanin ma zan iya cewa hip hop ce. Wata waƙa da muka yi ni da wani abokina Lil MB. Tunda ta ciki ne waƴansu ma zan ji na je wucewa ana ɗauko wani abun da na faɗa a ciki. Irin shi ya burge su ƙila suke maimaita waƙa. To kaga zan iya cewa ita ce bakandamiyarsu tunda su masoya na ne, ita ta fi burge su ko kuma in ce ita suka fi riƙewa. To ni ma ita na fi so kawai.
To za ka iya rera mana ita ma baitin wannan waƙar mu ji?
Eh to za a iya yi ko da ba yawa.
Ok, to rera mana mu ji.
Ok. Kai kauce nan na ɗau harsashi na faɗa ma haters ba fashi.
Dole ne a ji mu ko a tashi, ka zo da Benz amma mu bi ka bashi. Wannan wacce irin rayuwa ce? Ƙarya ke maka ado a zance, ka sa wata kanka ta kurumce, ta sauka a layi a taƙaice. To ka gyara abin da ka shuka tun kan lokacin girbarka, don wataƙila a yi maka duka a lokacin da ta san asalin.
Your boy MB. Ha, Musabata ne.
Tare da MK. Mana ba wasa, mu muke ta cin gasa. Eh, ba wasa, mu muke ta cin gasa.
Mana ba wasa,
mu muke ta cin gasa. Eh, ba wasa, mu muke ta cin gasa. Kai kauce nan na ɗau harsashi, na faɗa ma haters ba fashi. Dole ne a ji mu ko a tashi, ka zo da Benz amma mu bi ka bashi. Wannan wace irin rayuwa ce? Ƙarya ke maka ado a zance, ka sa wata kanka ta kurumce, ta sauka a layi a taƙaice. To ka gyara abin da ka shuka tun kan lokacin girbarka, don wataƙila a yi maka duka a lokacin da ta san asalinka. Matan ma akwai laifinku, kun fi son wanda zai zo ya baku, ko na ce wanda zai cuce ku, ba kwa tunanin makomarku. Matan ma akwai yan ƙarya, selfin ma sai a maraya, wasu cikin su na shan ƙwaya, in ka biye mun su maka kanya. Ni dai yau na ga jarabta a lokacin da ta jani na rufta, wa minista ne babanta, sai na gano shi yana yin karta. Ban tsoron ka san waye ne, MK Madaki aini ne, fage na hip hop ni ƙarami ne, da basirar ma baiwa ne. Ya mana gafara gafara, in na taho sai hatara, ga miliyan 19, AB ya ce in tara, MK bana gambara.
Ya mana ba wasa,
mu muke ta cin gasa. Eh, ba wasa.
To masu sauraro, kar ku manta shi da kuke saurara kai tsaye daga nan ɗakin watsa shirye-shiryenmu na Mike Express Online Radio Kibiya, tare da shahararren mawaƙin nan wato MK Madaki Kibiya, wanda za ku iya samun mu kai tsaye a social handles mu na Facebook, WhatsApp da kuma Instagram, duk akan Mike Express Online Radio Kibiya, ko kuma kai tsaye ku je YouTube channel ɗinmu ku yi subscribing na YouTube channel ɗinmu, kana ku danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri, ko kuma kaco kam ku ziyarci shafinmu na intanet wato yanar gizo at www.mikeexpressonlineradiokibiya.com domin ganin wato ko kuma in ce sauraron tashan ma baki ɗaya. Madaki, kusan za mu iya cewa idan muka koma a wani ɓangaren za ga kusan duk abin da ake yi a rayuwa za ka ga akwai wato nasarori ko da kuma ƙalubale. Daga lokacin da ka fara waƙa zuwa yanzu, ko akwai wata nasara gagaruma wacce kake ganin eh nasara ce wacce ta kai a ce an faɗe ta daga fara waƙar ka zuwa yanzu?
To nasaran dai bata wuce in ce ka san da akwai inna ƙafar mutum bata isa ta kai shi ba. To sanadiyar waƙa na shiga wajen, na yi mu'amala a ciki, wa'yannan mutanen da ko hularsu bai isa in je in ƙarewa kallo ba, sai ga ni da su za mu zauna muyi hannu da hannu. To ka ga wannan nasara ce, ko yanzu na je gabansu sun san waye yake tafe, ko yanzu na ɗaga waya na kira za a ce Madaki, wannan ai nasara ce.
To MK Madaki, a ɓangaren ƙalubale kuwa, akwai wani ƙalubale da ka fuskanta a lokacin da kake wannan harkoki naka na waƙe-waƙe?
Eh to ƙalubale, to ƙalubale ban sani ba ko a studio in aka samu matsala shi ma ƙalubale ne, amma ni in dai a harkar wani abu ne ban samu wani ƙalubale ba bayan na bayan da nake gaya ma cewa na samu wannan kuma a gida ne za a yi a solba, idan ka kawo ɗan wani hujjojinka za a gamsu da kai a wuce wajen a ci gaba da lamari inda ya kakkama.
Idan muka duba a wani ɓangaren akwai irin kamar banda ita wannan waƙa da ka ce ita ta fara fito da kai, a sanadiyar haka ka ji kana son waƙar. Shin akwai wata ita ma wacce eh kana son waƙar ko kuma in ka ji kana abin da yakan burge ka haka?
Eh, da akwai wata ta siyasa gaskiya, ita ma ta burge ni sosai, wacce na yi wa ɗan takarar na Kibiya da Bunkure Rep kenan. Na yi mai ita bata ma jima ba sosai gaskiya, ita ma na ga mutane suna son ta suna jin ta, kuma ni ma gaskiya idan na ji ta ina jin daɗi. Ko ni wani zubin idan na tsaya ina sauraron waƙan sai in ga wai ni na zauna fa na rubuta wannan ko.
To za ka iya rera ma sauraro ita ma wannan waƙar?
Eh to ita ma sai a rera kaɗan dai.
To rera mana mu ji.
Na ce ku taho mu bi rundunar nasara Ibi Mahmud.
Na ce ku taho mu bi rundunar nasara. Mai taimakon talakawa ne a yau yayi kira.
Mu bi shi ba wani batun jira.
AB Mahmud sai
Kwankwasiya ba ta rago bace duba.
A Raƙibu muna biɗar sauyi.
Ba wacce ake sara da suka ba.
A Raƙibu muna biɗar sauyi.
In ka zagen ko tari ba za na yi ba.
A Raƙibu muna biɗar sauyi.
Amma kan AB Mahmudu sai na yi.
AB Mahmud sai
Dan shi ya sama wa yayin mu aikin yi.
AB Mahmud sai
Za mu bi ka tarayya kawo sauyi.
AB Mahmud sai
Ranabun Kure kibiyar ta canza zani.
A Raƙibu muna biɗar sauyi.
Mun ƙosa da 'yan walawalar zamani.
A Raƙibu muna biɗar sauyi.
Ku zo mu mu canza ba wani gunaguni.
A Raƙibu muna biɗar sauyi.
Constituency ya mai da shi albashi nasa.
AB Mahmud sai
Da ya samu daga shi sai 'ya'ya nasa.
AB Mahmud sai
Da mun magana ya yi ƙoƙarin zai musa.
AB Mahmud sai
Ya kamata talakawa mu yo nazari.
A Raƙibu muna biɗar sauyi.
Mu ɗauko jajirtaccen mutum na gari.
A Raƙibu muna biɗar sauyi.
Ƙyale masu ado da dukiyar gari.
A Raƙibu muna biɗar sauyi.
In na ce jama'a ku biyo ni zana faɗi.
AB Mahmud sai
Ga zuma wai shin me za mu yo da maɗi?
AB Mahmud sai
Gaskiya da ƙarya gunmu babu haɗi.
AB Mahmud sai
Mu bi tarihi mu ji yadda ya gwagwarmaya.
A Raƙibu muna biɗar sauyi.
E matasa ya ba wa ofa shiya-shiya.
A Raƙibu muna biɗar sauyi.
Akwai su da dama ko garin Kibiya.
A Raƙibu muna biɗar sauyi.
In kana da musu malam je ka binkita.
AB Mahmud sai
Ka je barkum ka jiyo mai za su furta.
AB Mahmud sai
Ko ka je ka garin Rana za ka samu mafita.
AB Mahmud sai
Garin Bunkure mina biɗar ci gaba.
A Raƙibu muna biɗar sauyi.
In ka samu mun san ba za ka guje mu ba.
A Raƙibu muna biɗar sauyi.
Ba za ka bari matasa su faɗi ba.
A Raƙibu muna biɗar sauyi.
MK Madaki ɗan garin Kibiya.
AB Mahmud sai
Ni ne na taho da sabuwar kafiya.
AB Mahmud sai
A waƙa ni ban kai a ce can wuya.
AB Mahmud sai
Rana Bunkure Kibiya ku zo mu canja.
A Raƙibu muna biɗar sauyi.
Mu canja ko ma samu cin da jaja.
A Raƙibu muna biɗar sauyi.
Mu ƙyale duk mutumin da bai da daraja.
A Raƙibu muna biɗar sauyi.
Ku taho mu bi rundunar nasara, Nabi Mahmudu sai kayi. Kwankwasiya mu muke tsintsiya ko gidansu ba za ta sharo ba.
Ku taho mu bi rundunar nasara, AB Mahmud sai kayi. Kwankwasiya mu muke tsintsiya ko gidansu ba za ta sharo ba. Ku taho mu bi rundunar nasara, AB Mahmud sai kayi. Kwankwasiya mu muke tsintsiya ko gidansu ba za ta sharo ba. Ku taho mu bi rundunar nasara, AB Mahmud sai kayi. Rana Bunkure garin Kibiya.
Kusan za mu iya cewa idan misali muka duba a wasu ɓangaren za a ga mawaƙa da dama kan fuskanci ƙalubale wataƙila ta inda za su ringa sada masu bibiyarsu ko kuma in ce wanda masoyansu da daɗaɗɗen waƙoƙin da suke fitarwa. Ko akwai wasu social handles ko kuma wasu gurare wanda kai tsaye idan ana neman MK, waƙar MK Madaki za a same su?
Eh to, da akwai. Zan iya cewa idan na ba da number na ta WhatsApp, ta nan zan iya tura wa duk mutumin da yake buƙatar waƙa na masoyina, zan iya tura mai. Sannan a Facebook kowaye zai iya searching MK Madaki mai waƙa. Ni kaɗai ne ina da followers sama da 800 ko tara a yanzu haka, duk da ban jima dai da buɗe shi ba. Sannan insha Allah ma ina preparing na buɗe YouTube channel, amma dai wannan a yanzu in ya je ko da Facebook ne ya searching MK Madaki mai waƙa zai gani. In yi min message zan yi mai reply kuma ya samu sadawa da ni. In kuma WhatsApp ne ma zan iya bayarwa.
Idan muka dawo abubuwan da suka shafi rayuwar duniya, wai ta ɓangaren kamar sha'awa, wani abinci ya fi burge ka? Abinci, wani abinci ya fi burge ka?
Alhaji ka kawo min shinkafa da wake da miya kawai.
Shinkafa da wake?
Da miya ma ba.
Gaskiya ne. To ɓangaren abin hawa fa, wani abin hawa ya fi burge ka?
To da son samu ne ma ni in samu jirgi, amma tun da dai ƙasa ƙasa a bani mota ta isa.
Motar mai tudu ko mara tudu?
Ya ka ganni to kaɗan bani dai saffa saffa a kawai.
Gaskiya ne. To MK Madaki, yanzu idan mun ce ka tura saƙo ga masoyanka, wane irin saƙo za a tura musu?
Bai wuce fatan alkhairi ba, kuma masoya ku ci gaba da sauraron MK Madaki da akwai ranar da za a yi alfahari da shi, duba da yanayin abubuwan da muka ɗauko, kuma muna godiya sosai, a ci gaba da mana addu'a.
Mai son ganin MK Madaki, a ina zai gan shi?
To, MK Madaki ba ɓoyayye ba ne a Kibiya. Yana zuwa Suma Spare Part and General Services, inda nake kasuwanci na kenan. Zai same ni a zaune. Zai zo ya ga MK Madaki.
Gaskiya ne. To mai sauraro, ta bakin mawaƙin nan MK Madaki ku saurara, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a wani satin domin jin mu da wani sabon mawaƙin. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da Mike Express Online Radio. Don haka a madadin shugaban sashen nishaɗi ta gidan, Maryam Usman Sarki, sai kuma Ashir Gambo da ya sada da ku, ni Muktar Awwal Yaro da na shirya na gabatar nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da mu a wani satin domin jin mu da sabon mawaƙi na gaba.
Zamani mai martaba Sarkin Rano, Allah ya ƙara yi ma alfarma. Mu samu gu mu huta, MK Madaki Kibiya ba mu gaji ba. Me kuke nufi za a yi? Kai ka je ka yawo ba wai wai ba. Saboda mene haka? Sai mun je ga sarki ganin sa akwai riba. Kai da ni za a je gun mai girma sarki. Alaja da zamani mai martaba Sarkin Rano, Allah ya ƙara yi ma alfarma. Alaja da zamani mai martaba Sarkin Rano.